ولا تموتن. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، وقد ثبت الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله فيهتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه أو منعه. وثبت أيضا عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال: يا حكيم، إن هذا المال خضرة حلوة، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، لن يبارك له فيه، كالذي يأكل ولا يشبع. اليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم: فقلت: يا رسول الله، والذي بعثك بالحق، لا أرزأ أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعو حكيما إلى العطاء فيأبى أن يقبله منه. ثم إن عمر رضي الله عنه دعاه ليعطيه فآبى أن يقبل منه شيئا. فقال عمر: إني أشهدكم يا معشر المسلمين على حكيم بن حزام أني أعرض عليه حقه من هذا الفيء فيأبى أن يأخذه، فلم يرزأ حكيم أحدا من الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توفي. وثبت أيضا عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عن أبيه وعنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. وثبت أيضا عباد الله عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: ليستغني أحدكم عن الناس بقضيب سواك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna ƙara godewa Allah. Muna roƙon Allah tallafinsa duniyarmu da lahirarmu. Muna roƙon Allah da ya tsare mu da miyagun ayyukanmu da sharrorin kawunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka karɓa mana ibadunmu da ayyukanmu. Allah ka sa mana ikhlasi da yi saboda kai a cikin al'amuranmu. Allah ka kaɗe fitina da tsautsayi da asara a cikin rayuwarmu. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komarmu, ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ya ƴan uwa masu albarka, wannan ita ce huɗubar mu ta uku daga cikin hudubobin da muka yi wa take da ar-rida bil qada'i, wato yarda da kaddara da hukuncin Allah, da kuma Wato mutum ya samu aminci da abin da Allah ya hukunta masa, sannan mutum ya samu wato ƙana'a ta zuciya da ƙana'a ta rai, wato haƙiƙanin taka tsantsan da abin da ya shafi wannan rayuwa, da kaucewa bibiya da hangen abin hannun jama'a, da kuma ƙwallafa rai akan dukiya, da ƙwallafa rai akan sai an yi rayuwa mai daɗi. Mun kawo bayanai, mun yi shimfiɗi da ayoyi masu yawa da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke ƙara tabbatar da wannan ma'ana da muke magana a kai. Za mu ɗora a yau insha Allah ta'ala, kamar yadda hadisi ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna, wato da kamar yadda ya zo ga Abu Huraira, afwan, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, in ji manzon Allah, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiya, ya ɗauki gatari, ya ɗauki adda, fa yahtatiba ala zahrihi, ya tafi bayan gari ko kan dutse, ya je ya saro itace, ya je ya nemo kirare wanda zai sayar ya samu abin da zai more rayuwarsa da shi. Khairul lahu min an ya'ti rajulan, Annabi ya ce wannan ya fi masa alheri sama da ya je gurin wani mutum, fa yas'alahu, ya roƙe shi abin duniya, a atahu aw mana'ahu, ya bashi ko ya hana shi. Wannan ya fi masa alheri. Ma'anar maganar wannan magana, mutum ya ɗauki ice ko ya ɗauki igiya ko ya ɗauki gatari ko gariyo ko adda, ya je ya faskaro itace, ya zo cikin gari ya sayar. Ana kallonsa babban mutum da darajarsa, amma ya ƙasƙantar da kansa don ya rufa wa kansa asiri. Annabi Muhammad ya ce ya fi masa alkhairi sama da ya je na roƙon mutane ko su bashi ko su hana shi. Ya tabbata daga wani sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiransa Hakimu ɗan Hizam. Hakimu ɗan Hizam mutum ne mai yawan roƙo, yana da yawan tambayar mutane, to amma bai tambayar kowa sai manzon Allah. Idan ya ga Annabi yana ƙirga kuɗi, ko ya ga Annabi an kawo dukiyar zakka, ko an kawo dukiya ta sadaka, sai ya je ya ce wa manzon Allah ya bashi. To wata rana sai ya ba da wani labari mai ban sha'awa, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'tani. Na ga Annabi yana ƙirga kuɗi, sai na je na ce ya Rasulullahi, akwai matsala, a taimaka mu. Annabi sai ya ɗauka ya bani. Thumma sa'altuhu, sai na sake zuwa na roƙe shi wata rana, fa a'tani. Annabi bai gaji ba, sai sake ɗauka ya bani. Thumma sa'altuhu, ya ce he na sake tambayar Annabi wani lokaci bayan wani lokaci, fa a'tani. Annabi ya ɗauka ya bani, bai gajiya ba. Thumma qala, to a karo na huɗu da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi, sai Annabi ya masa magana mai hikima, ya ce ya Hakimu, ya kai Hakimu ɗan Hizam, zan baka shawara a matsayina na mai ƙaunarka, a matsayina na annabinku, a matsayina na manzo, zan gaya maka abin da ya dace da rayuwarka. Yace inna hadhal mal khadiratun hulwatun. Wannan kuɗi da kake gani, wannan dukiya da kake gani, khadiratun, tana da kore, ma'ana tana da kyan gani akan idanu. Duk abin da ya zama launi ne na kore, zaka ga yana da walwali, yana da sheƙi. Kalli kuɗi da irin launinsu, zaka ga ba abinci ba ne, amma an ka kalle su sai kana haɗiye yawo saboda tsabar kyawunsu da tsabar ganinsu akan ido. Yace to kaga wannan dukiya da kake gani, khadiratun, tana da kore shar, ma'ana tana da kyan gani, hulwatun, kuma tana da zaƙin bala'i. In mutum ya fara samun su, wallahi zai yi wahala ya daina neman su. In mutum ya tara su, wallahi in ba Allah ya so shi da gamawa lafiya ba, zai wahala ya gama lafiya. In mutum ya riƙe su, wallahi in ba mai imani ba, zai yi wahala ya yi kyautar su. Haka suke, ga kyan gani akan idanu, ga zaƙi wajen mu'amala. Annabi ya faɗa wa Hakimu ɗan Hizam wannan magana, sai ya ce masa to ga wata magana, faman akhadahu bi sakawati nafsi, duk mutumin da ya samu wannan kuɗi ta hanyar nutsuwa da kwanciyar hankali, ma'ana ba na wani ya ɗauka ba, ba ya matsa lamba sai da aka bashi ba, ba ya ƙwalla fare akan dukiyar wasu ba, cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali Allah ya bashi wannan dukiya, burika lahu fihi, Annabi Muhammad ya ce wallahi za a saka masa albarka a ciki. Ma'ana in dai zaka nemi kuɗi cikin mu'amala mai kyau, Cikin zamantakewa mai kyau, cikin yanayi mai kyau, cikin hali mai kyau, cikin ɗabi'u masu kyau, cikin mu'amala da mutane ba tare da ka matsa musu lamba he sun baka ba, amma Allah ya baka ba tare da wannan ba, Annabi ya ce za a tofa maka albarka a cikinta. Mafhumul mukhalafa kenan ya nuna duk mutumin da ya nemi kuɗi ta hanyar yake halal yake haram, ta hanyar roƙon jama'a, ta hanyar matsa lamba wa mutane sai sun bashi, kenan ya nuna ba za a samar albarka a ciki ba. Da haka manzan Allah ya ce za a saka masa albarka idan ya same ta ta wannan hanya. Faƙala, sai sake ce masa, ya Hakim, ya kai Hakim, ka sani idan ko mutumin nan ya ainihin wato samu wannan dukiya bi ishrafi nafsin, wato da matsa lamba da ƙwallafa rai akan mutane, da ƙwallafa rai akan yadda sai ya tara ta, ta wannan hanyar ya tara ta ba ta hanyar zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, lam yubarak lahu fihi. Annabi Muhammad ya ce ba za a samar albarka a cikin wannan dukiyar ba. Sai manzon Allah ya bashi misali ya ce kallazi ya'kulu wala yashba, zai zama kamar mutumin da yake ci amma baya koshi. Mutum ne za a ajiye madaran abinci mana ya cinye kuma ya ce a ƙaru, kai ka san ba lafiya ba. A zubo a zubo ya haɗiye kuma ya ce bai koshi ba. Annabi ya ce to zai zama kwatankwacin wannan. Ina ma'anar wannan magana? Zai zama duk dukiyar da zai samu ba zai taɓa gamsuwa ya nutsu cewa Allah ya bashi ba. Kaga kenan babu kana'a. Shine maganar da muke cewa mutum ya yarda da hukuncin da Allah ya yi mar na abin da Allah ya bashi, sannan ya zamanto mai wadatar zuci, ya zama mai kana'a da iya abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Ma'ana kallazi ya'kulu wala yashba, zai wayi gari ya zama tamkar mutumin da yake ci amma bai koshi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya sake ce masa al-yadul ulya. Abu na uku, ka sani hannun da ke mikawa khairun min al-yadi sufla, ta fi hannun da ke ƙasa take karɓa. Hannun da take sama ta bayar ta fi wanda za ta sa hannu ta karɓa. Kullum ka wayi gari tunaninka shine kai ya za a yi ka bawa mutane, ba wai ya za a yi mutane su baka ba. Wannan shawara ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bawa Hakimu dan Hizam cewa lalle ya zamanto kullum tunaninsa ya za a yi shi ya bayar, ba wai shi ya za a yi a bashi ba. Amma yau mutane da yawa sun fi yarda su a basu, ba su yarda su bayar ba. Sun fi yarda su su mika hannu su karɓa, ba su yarda su mika hannu su ba wa mutane ba. Sau da yawa ma wani zai samu, amma ɗan abin da zai yaga a cikin abin da ya samu ya ba wasu, yana jin bakin ciki, yana jin takaici, ba zai iya ba. Ya manta cewa wani shi ma danna zuciyarsa ya ɗauka ya bashi, amma shi ba zai iya danna zuciyarsa ya ɗauka ya ba wani ba. To kaga wannan babu kana'a, ba wadatar zuci, ko babu yarda da hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Qala Hakimun, Hakimu da ya ji wannan shawara daga manzon Allah sai ya ce faqultu ya Rasulallahi, sai na ce wa manzon Allah, wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya shine Allah, la arza'u ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqa ad-dunya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bazan ƙara roƙar wani ya taimake ni da kuɗi ba har in bar duniya. Daga kanka ya manzan Allah na aske, bazan sake roƙon wani ba wallahi. Zan zauna, in Allah ya ban, zan mu'amalanci abin da Allah ya bani da wadatar zuci da kuma yarda da abin da Allah ya hukunta mu. Idan kuma Allah bai ban ba, wallahi zan zauna ba ni da shi har in bar duniya, ba zan sake roƙon wani ba. Wannan ita ce zuciyar sahabbai, zuciya mai jin wa'azi, zuciya mai jin nasiha, zuciya mai ɗaukar shawarar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Wallahi yasa suka zauna lafiya, yasa ba su da matsala, yasa duk inda ka juya sahabbai sai dai ka yi abin da za ka yi na sharri da yarfa a kansu, amma na rantsi da Allah sun wuce tunaninka, sun wuce tunanina, sun wuce tunanin kowa. Shawarar manzan Allah ce shawararsu, ɗabi'ar manzan Allah ne ɗabi'unsu, yanayin manzan Allah ne yanayinsu. Duk abin da Annabi ya ɗora su a kai, ko da abin zai zama ajalinsu, wallahi tallahi da shi za su yi aiki, domin sun yarda da Annabi Muhammadu, sun amince da shi cewa ba zai ɗora su akan layin halaka ba. Saɓanin ni da kai, wannan shawarar yanzu ana faɗa wani ji yake kamar ma habaici ake mar, bai yarda ma maganar daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta fito ba. To ai shi wa'azi dama haka yake, shi ma mai yin wa'azin wajen san zai bugi kansa da kansa, wallahi ba yadda kuma ya iya, dole ya saurari abin da ya faɗa. Saboda kar ka ɗauka da kai ake, a'a, ba da kai ake ba, da duk duniya ake. Wannan manzon Allah ne ke magana, Bar kallo na ni mai karantawa, a'a, ka ɗauki maganar shawara ce daga manzon Allah. Wannan ita ce shawara. Hakimu ɗan Hizam ya ce tun da abin ya zama haka, manzan Allah, ya lamarin yake, wallahi ba zan sake tambayar kowa dukiya ba. Kuma Hakimu ya faɗi wannan ba wai da nufin ya yi fushi da zuciya da abin da annabi ya gaya mar ba. Ka san akwai wanda in kamar nasiha sai ya ce, "Okay, wato ma haka ne, to in Allah da ba zan sake ba." Yana faɗin wannan ba wai a zuciyarsa ya ɗauki shawarar ba ne, a'a, yana bayyana ma fushinsa ne, don me za ka gaya mar haka? Da haka sai ya ce, shi ba za a sake haka ba, in Allah da ba zan sake ba, ma'ana ya fusata. To Hakimu ba haka yi ba. Shi Hakimu shawarar ya karɓa zuciyarsa ɗaya tsakaninsa da Allah cewa tun da matsalar abin nan karɓar roƙon mutane yana da illa, ya ce ba zan sake ba. Fakana Abubakar radiyallahu anhu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kwanta dama ya rasu, sai Abubakar ya zama khalifa. Sai ya zama Abubakar ya sa aka tara baitul malin musulunci, sai ya zama yana kiran sahabbai suna signing bota, kowa ana bashi kasonsa, kowa ana bashi, wani karɓi miliyan kaza, wani karɓi 100,000 kaza, gwargwadon yanayin aikin da musulunci ya ɗora maka, gwargwadon abin da za a baka. To Hakimu shi ma sai aka sa shi a bota, Abubakar ya sa shi a bota, ya ce a kirahi Hakimu, eh, zai sanin a nan ga abu kaza. Idan ya kirahi ya bahi kyauta, fa ya aba an ya qabala minhu, sai Hakimu ya ce, a'a, aikin musulunci dai zan yi, duk abin da aka neme ni na yi na addini wanda bai fi ƙarfi na ba zan yi, amma ku riƙe kuɗin ku, bana buƙata, ba zan karɓa ba. Haka Abubakar ya gama khalifanci shekara 2 da wani abu, ya kwanta ya rasu. Thumma inna Umar radiyallahu anhu da'ahu, Umar ya zama khalifa jama'a, shi ma ya kira Hakimu dan Hizam li yu'tiyahu, dan ya bashi abin da ake bayarwa na baitul malin musulunci. Fa aba an ya qabala minhu shay'an, shi ma Hakimu dan Hizam ya ce ba zai karɓi kuɗi a gurin Umar ba. To Umar da ke mutum ne wanda baya barin takwana, Abubakar yana da haƙuri, da haka suka gama da Hakimu ba matsala, amma Umar sai ya ƙi yadda, ya matsawa Hakimu ɗan Hizam akan ya karɓi rabon shi, ya ƙi ya karɓa. Faƙala Umar, sai Umar ya tara jama'a sai ya ce musu, inni ushidukum ya ma'asharal muslimina, ya ku taron al'ummar musulmi, ina ba ku shaida, ina tsayar da ku shaida cewa ni ɗin nan na kira Hakimu ɗan Hizam akan ya karɓi haƙƙinsa, amma ya ƙi. Anni a'ridu alaihi haqqahu min hadha al-fai, na bujiro mar da haƙƙinsa a cikin wannan fai'i na dukiya. Alfai'u ita ce dukiyar da aka hari kafirai ana yaƙi suka gudu ba su yadda aka gwabza yaƙin ba. To duk abin da aka ɗebo na dukiyarsu ya zama fai'i, bai zama ganima ba. To dama Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu, 1/5 ɗin na dukiyar ta Allah ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ɗaya abin nan sauran dukiya a rabawa al'ummar musulmi. To sai aka zo aka ainihin wato bawa Hakimu nasa, sai ce ba zai karɓa ba. Inni ushidukum ya ma'asharal muslimina ala Hakimin anni a'ridu alaihi haqqahu min hadha al-fai fa ya aba an ya'khudha minhu. Umar ya ce ina ba ku shaida ya ku al'ummar musulmi akan Hakimu dan Hizam cewa na bashi haƙƙinsa ya ƙi karɓa. Ku sani ya zama shaida, ku zama shaida, kada kiyama ta tashi Hakimu dan Hizam ya ci kwalata a gaban Allah ya ce ina haƙƙinsa yake. Allahu akbar. Falam yarza'u Hakimun ahadan minan nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta tuwfiya. Malamai suka ce, ko marawaicin wannan hadisi hi Hakimu kenan, ya ce Hakimu bai sake karɓar wani abu a gurin manzo abin nan a gurin Umar dan Khattabi ba, da gurin Abubakar, da gurin wani mutum a duniya ba, har san da ya koma ga Allah. Alƙawarin da yi wa manzan Allah to ba zai sake karɓar komai a gurin kowa ba, to sai ya cika wannan alƙawari. Dan haka ya ƙi karɓar wannan dukiya, ya ƙi karɓa a gurin kowa har ya koma ga Allah. Karanta wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, nambar hadisi na 1465, zaka samu ƙarin bayani da Imam Bukhari yayi, musamman idan ka samu Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, zaka samu ƙarin bayani akan wannan. Allah ya haɗa mu da su a aljannar Firdaus. Abdullahi dan Abbas kuwa cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, liyastagani ahadukum anin nas, wallahi ɗayan ku ya wadatu daga ahabun hannun mutane, walau bi qadibin min suwakin, koda abin da zai roƙe su nan bai wuce itacen suwaki ba, aswaki ba, kada ya kuskure ya roƙe su. Idan sun bahi ya karɓa, idan ba su bahi ba ya haƙura. Tare da wannan kuma Malamai suka ce idan an ɗauka an baka, karka ce ba za ka karɓa ba. Sannan kuma idan buƙata ta ka tambaya ta ba da, ma'ana condition yayi warranting sai ka tambayi mutane bisa ga yanayin da ka shiga, suka ce babu laifi. Akwai hadisai da yawa akan haka da maganganun malamai akan haka, amma bari mu ji kaɗan daga ciki, kamar yadda zo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Yace sami'tu Umar yaqulu, na ji Umar ɗan Khattabi babana yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'tina al-ata. Annabi ya kasance idan ya ɗauki kyauta ya bani, fa aqulu, sai in ce wa manzon Allah, a'atihi man huwa afqaru minni, ka bawa wanda ya fi ni buƙata, wanda ya fi ni talauci, wanda ya fi ni babu, ka ɗauka ka bashi, ni kar a bani. Umar yake gaya manzon Allah haka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce wa Umar, khuzhu, karɓi Umar, ai na san da wasu wanda suka fi ka buƙatar, amma kai na baka. Akwai dalili da hikimar da ta sa kai ɗin na baka. Malamai suka ce hikimar da ta sa annabi ke ba wa irin su Umar, irin su Abubakar, shine mutane ne waɗanda su ma abin duniyar bai dame su ba. Idan sun karɓa, su ma wasu suke bawa. Don haka akwai yiwuwar Umar yana da sane da wasu mabukatan da annabi bai san da su ba. Don haka in annabi ya ɗauka ya bashi, shi ma sai ya je ya ɗiba sai ya basu. Wannan ta sa Umar yana da hali, yana da wadata, amma manzon Allah sai ya bashi. Sai ya ce masa khuzhu, karɓi wannan dukiya ya kai Umar ɗan Khattabi, in ji annabi Muhammadu. Sai ce idza ja'aka min hadhal mali shay'un. Manzon Allah ya ce wa Umar, idan dukiya ta zo maka ta irin wannan yanayi, aka ɗauka aka baka ba tare da ka roƙa ba, wa anta ghairu mushrifin, ba tare da ka ƙwallafa ranka a kanta sai an karɓa ka ba, kana ta roƙon mutum yana ta dojewa ba, kana ta buga masa waya yana kaucewa ba, kaga mutum ya matsawa wani da kira da text message da sallama a ƙofar gida, ya ƙwallafa ransa. Annabi ya ce in dai ba da haka ne dukiya ta zo maka ba, in an baka ka karɓa. Wala sa'ilin, ba roƙa kai ba, fa kuzhu, manzon Allah ya ce ka karɓi wannan dukiya. Wa mala fala tutbi'uhu nafsaka, duk dukiyar da bata zo maka ta wannan hanyar ba, annabi Muhammad ya ce kar ka kwallafa ranka akai cewa sai an baka. Wa mala fala tutbi'uhu nafsak, duk dukiyar da bata zo ta hanyar a baka ko a ga cancantar ka ai maka ko ai maka wannan ba, to kar ka matsa wa kanka cewa sai an baka wannan dukiya. Shi ma wannan hadisin karanta Imamul Bukhari, Allah ya hada mu da shi a aljanna, nambar hadisi na 1473. Allah ya hada mu da Imamul Bukhari Abu Abdullahi a Jannatul Firdausi. Sannan yana da kyau mutum ya zamto yana da ƙana'a da yarda, ba tare kuma da ya yi fushi akan ainihin wato abin da mutane suka hana shi ko kuma bai karɓa ba. Ya zamanto ko da an baka kana da buƙata, wani lokaci sai ka nuna kamar baka su. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a addinin musulunci, kamar yadda ya tabbata Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, cewa Abu Huraira wata rana marra bi qaumin baina aidihim shatun masliyatun, ya wuce akan wasu mutane a gabansu sun gasa akuya, sun bankare ta, ta sha wuta mai ƙona ɗiga. Fada auhu, sai suka kwala markira suka ce ya Aba Huraira, bismillah, ga nama. Fa aba an ya akula. Abu Huraira yana da buƙata amma sai ce bai su. Yana da buƙata amma sai ce bai su. Ana son mutum musulmi ya zama haka. Kun je gida bakunta, an kakkawo abinci, kada duk gurin su gane cewa kai ɗin nan kwaɗayayye ne. Kada duk gurin su gane cewa kai ɗin nan hamburun hayam ne. Kada duk gurin su gane cewa kai ɗin nan ba ka da haƙuri. Aga kana gaggawar kai hannu, aga kana gaggawar ɗauko plate, aga kana gaggawar zubawa, aga kana hayam hayam hayam, alama ta yunwa, alama ta rashin wadata. Kar ka yadda da wannan. Ga buƙatar kana da ita, ga yunwar tana cinka, amma ka yi kamar ka basar, kamar baka da buƙata. Sai ka ga mai gidan da kansa yana cewa ku zuba wa malam wani da Allah. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Haka ne, saboda ka riƙe mutuncinka. Sai ka ga wani a cikin taron yana cewa kun saka wa wani kuwa, saboda ka koma gefe ka yi shiru. Masu hankalin gurin Sai su gane ba wai baka buƙata ba ne, amma ka riƙe mutuncinka ne. Abu Huraira ya wuce ana cin wannan nama, aka ce bismillah, sai ya ce a'a, bana buƙata. Sai ya ce musu, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya. Kun gan mu nan, mu mun rayu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi duk abin da yake buƙata a rayuwar nan, idan ya ce yana so, Allah zai bashi. Idan gidan sama Annabi ke buƙata, Allah zai mar. In gaba ɗaya ƙasar Madina yana so ta koma dukiya, ya ta ɗiba da hi da iyalansa, ya ce wa Allah haka, Allah zai masa. Amma sai bai roƙi Allah haka ba, ba dan baya buƙata ba, ba dan baya so ba. Kai, an mar tayi, Allah ya masa tayi ma na cewa in yana buƙata a mai da duwatsun Madina zinare da azurfa, ya je ya cika buhunhuna ya ajiye a gidan shi. Manzo Allah ya ce bana buƙata ya Allah, a banni da addinin nan, da wannan musuluncin, da wannan Qur'anin, in samu daraja ta Jannatul Firdaus. Ya sa manzon Allah a aljanna ta kololuwa Allah zai saka shi, saboda ya gama hakurin duniya gabaki ɗaya. Ya rayu cikin kaskanci, ma'ana rahin wadata da rahin ainihin wato walwalar rayuwa, don ya samu lahira. Tare da cewa duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai bashi, kuma in ya ci ya ci halal, ba shi da matsalar komai a gurin Allah da kuma gurin al'umma. Amma saboda ya zo ba da darasi ne, don haka ya haƙura da abin duniya don ya nuna mutane ba wannan ce ta kawo shi ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ya ce Annabi ya fita a wannan duniya din, walam yashba min khubzi sha'ir, bai taba cika cikinsa da Masar sha'ir ba. Funkaso na sha'ir, Annabi ya cika cikinsa da maiko da komai, ya ce bai taba yi ba, don haka bana buƙatar naman. Abu Huraira ya kada kansa yayi gaba ya rabu da su. Shi ma wannan hadisin, karanta Bukhari, zaka samu wannan hadisi a nambar hadisi na 5414. Hadisi ne ingantacce. Abu Huraira ya ba da wannan labari. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwana da daddare, ya kwana kwana da kwanaki bai ci abinci ba. Wa ahluhu la yajiduna asha'an, mutanen gidansa ko abincin dare ba su girka ba. Ina waɗanda zaka ji suna cewa malam, yau kwana 3 wallahi ba mu girka komai ba? Ba akan ka aka fara ba. Idan fiyayyen halitta manzon Allah zai yi kwana da kwanaki ba a ɗora girki a gidan shi ba, wallahi dan haka ta same ni ko ta same ka ba abin mamaki ba ne. Kuma wannan ba shi yake nuna kai kaskantacce ne a gurin Allah ba, domin inda hakan kaskanci ne, da Allah bai jarrabi manzon Allah da wannan ba. Yo, abin ma ba zai zama abin alfahari a gurinka ba cewa irin matakin da Annabi ya taka na babu, kai ma ka taka irin wannan matakin? Kar ka ɗauka wadata ita ce daraja a gurin Allah. Kar ka ɗauka samu shine daraja a gurin Allah. Lallai samu yana zama daraja a gurin Allah idan mutum ya ji tsoron Allah da samun da yake yi, idan mutum ya yi amfani da wannan samu wajen ɗaukaka addini da taimakon jama'a. Amma wallahi samu zai zama wa mutum bala'i idan ya zama ba ta hanyar Allah ba, kuma bai yi amfani da wannan samun nasa ta hanyar yin addini da kuma taimakon al'umma ba. Saboda haka ka sani cewa talaucin da kake da shi ba yana nuna kai baka da wata daraja ba ne a gurin Allah. Balma Annabi Muhammadu da sahabbai sun taka irin wannan matakin naka ko wanda ya fi naka. Wannan yana nuna ashe ba matsala bace wannan, babbar matsala shine alaka tsakaninka da Ubangiji a ce ba ta da kyawu. Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Abu abin Abdullahi dan Abbas, ya ce ba su tsora abincin rana ba, ba su tsora abincin dare ba. Wa kana aktharu khubzihim khubzu sha'ir. Abdullahi dan Abbas ya ce mafi yawancin Masar gidan manzon Allah masa ce ta ainihin wato sha'ir, ko kace acca, ko wani a makamancin haka. Wannan shine. Sa'an nan bayan haka, ya ku al'umma, Nana Aisha ta faɗa mana wata magana wanda take ban sha'awa kuma take da abin dubawa da abin da za mu yi nazari. Ta ce, ma akala alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akalataini fil yawmi illa ihdahuma tamru. Tunda Annabi Muhammadu yake da shi da iyalan gidansa ba su taɓa cin abinci kala biyu ba face ɗaya daga cikin kala biyun dabino ne. Ma'ana idan da safe an girka, to da rana ko da daddare sai dai a samu dabino a ci a sha ruwa. Ba kullun ne Annabi ke ɗora tukunya a gidan shi ba, amma baka taɓa jin Annabi na raki ba, saboda yana da wadatar zuci kuma ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa. Amma yau mun wayi gari rashin ɗora abinci a gidajenmu da rashin yin girki a gidajenmu Ya zamanto hanyar aikata sabo, ya zamanto hanyar roƙo, ya zamanto hanyar bambaɗanci, ya zamanto hanyar cin amana, ya zamanto hanyar saɓan Allah. Duk wanda ka taɓa sai ce babu ce ta kai masa zuwa ga wannan. Amma fa irin wannan babun wacce ta ninninka ta, ta siriki sahabban Annabi Muhammadu. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fita wata rana, yunwa ta ci cikinsa, ya fito sai ya karo da Abubakar. Ya ce, "Abubakar, ina zuwa?" Ya ce, "Wallahi na zo gurinka ne." Ya ce, "Me ya fito da kai?" Ya ce, "Yunwa." Ya ce, "Ma akhrajaka illa allazi akhrajani." Ba abin da ya fito da kai face shi ne abin da ya fito da ni. Ma'ana abin da ya fito da kai shi ya fito da ni ma. Ya ce, "Mi gidan Umar." Suna tafiya sai suka yi karo da Umar, shi ma taho gidan manzon Allah. Dan duk wata matsala idan ta rikice, gurin Annabi Muhammadu suke zuwa, ya ku al'umma. Kowa idan ta rikice masa, daga an zo gurin manzon Allah magana ta ƙare. To shi ma annabin ya fito. "Umar, ina zuwa?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, gidanka." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Yunwa ya Rasulallah, ban ci komai ba." Ya ce, "To abin da ya fito da kai shi ya fito da ni, kuma shi ya fito da Abubakar." Suka duba cikin sahabbai waye mai ɗan dama-dama. Ƙarshe suka samu wani ne daga cikin sahabban Annabi Muhammadu, shi kaɗai ne yake da ɗan dama-daman da za su iya zuwa su same shi. Suna zuwa suka same shi. Da suka same shi suka ce ga abin da ke tafa da su. Ya ce, "Yau Annabi a gidana da Abubakar da Umar?" Ya ce, "Duk ku shigo." Yana da akuyarsa ƙwaya ɗaya da ya ɗaure, ita ce duk gidan babu komai sai ita. Ya je ya samu matarsa ya ce, "Mun yi manyan baƙi a gidan nan yau." Ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Annabi ne da Abubakar da Umar sun zo cin abinci gidana." Ta ce, "To ya za a yanzu ba komai?" Ya ce, "A akuyar nan za mu danne mu yanka." Haka ya kamo akuyar nan suka zagaya ta bayan gida, Annabi bai sani ba. Suka danna wuka, suka yi bismillah, suka yanka ta. Aka daddatsa ta lokaci guda, aka zuba ta a tukunya, aka kawo kayan miya da komai aka zuba. Ya shimfiɗa su manzan Allah tabarma a inuwa, suna zaune ana hira, ana maganganun addini, har wannan nama ya dahu, aka zubo shi a tire, aka zo aka baje wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzan Allah ya ci nama, Abubakar ya ci nama, ya kawo musu ruwa suka sha. Sanda kowa ya ƙoshi, sai suka ga manzan Allah ya fashe da kuka. Abubakar ya tambayi manzan Allah, "Me ya faru ya Rasulallah? Mun ci mun fito da yunwa, mun rasa ina za mu sa kanmu, mun samu wannan bawan Allah ya ba mu, mun ci mun sha mun ƙoshi, maimakon kai dariya kuma kana kuka." Manzan Allah ya ce, "Kun ga wannan abin da aka yi mana, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce?" Suka ce ni'ima ce. Ya ce, "Na rantse da Allah sai Allah ya tambaye mu akan wannan ni'imar ci da ƙohi da muka yi. Wannan shine abin da ya saka ni kuka. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im." Allah ya ce, "Wallahi sai na tambaye ku akan duk wata ni'ima da ne muku, komai kankantarta, komai girmanta, ka shirya tambayar Allah akan ta wallahi." Yace wannan shine abin da yasa na fashe da kuka. Yace da ma cikin jarabawar yunwar muka zauna da yafi mana, amma yanzu wannan ni'imar sai Allah ya tambaye mu akan ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Da haka Nana Aisha take cewa in kunna lananzura ila al-hilali thumma al-hilal thalathatu ahillatin fi shahrayn wa ma uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nara. Tace na rantsi da Allah mukan ga jinjirin wata, mu ƙara ganin jinjirin wata, mu ƙara ganin jinjirin wata, thalathata ahillatin. Da na Aisha tace jinjirin wata guda uku ba a ɗora ko ba a hura wuta a gidan Annabi Muhammadu ba. Wannan ya zo daga Urwatu, daga Nana Aisha. Urwa sai ya ce mata, ya khalatu, ya ke amina, ma kana yu'ishukum, to in har ba a ɗora wuta a gidan Annabi har wata uku, wata biyu da kamawar wata sau mata uku da kamawar wata sau biyu, to da me kuke ci kuke kohi, da me kuke rayuwa? Kala sai ta ce al'aswadani, baƙaƙe guda biyu da suke kosar da mu, at-tamru wal ma'u. Wata ran mu ci dabino mu sha ruwa, haka da daddare ma mu ci dabino mu sha ruwa, shikenan. A nan na karanta muku cewa daga cikin darajar da Allah ya yi wa dabino, kana iya cin sa na tsawon kwanaki ko watanni baka ci komai ba, kuma Allah ya zaunar da kai ba tare da ka samu wata matsala ba. Saboda dabino ya wani irin abinci ne wanda ba a taɓa yin abinci Mai ni'ima da alheri ga jikin bawa ba irin dabino. Yasa ake so idan ka sha ruwa ka fara cin sa idan kai azumi kafin ka ɗora komai, saboda yana da albarka, yana da alheri a tattare da shi. Bishiya ce mai albarka, mai alheri ba ɗan kaɗan ba. Illa annahu kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama jiranun min al-ansari. Nana Aisha tace kawai abin da na sani, annabi yana da wasu makota daga cikin mutanen Madina, suna ɗan kiwo haka na dabbobi da shanu. Tace to wata ran he su tatso mana nonon wannan shanu, sai su kawo mana min albaniha, daga nonon wannan shanun, fa yusqina, sannan su shayar da mu, mu samu dan abin da za mu sha. Tace banda wannan, tace wallahi sai mu wata 3 ba mu dora wuta a gidan manzon Allah ba. Allahu akbar. Allah ka ba mu haƙuri irin na manzon Allah da sahabbansa, ka ba mu kana'a da wadatar zuci irin ta manzon Allah da sahabbai, ya Allah. Anas ɗan Malik shi ma Allah ya haɗa mu da shi a cikin Jannatul Firdausi, yace ma akalan Nabi sallallahu alaihi wasallama khubzan muraqqaqa, tunda annabi yake bai taba cin wato ainihin wato masa mai laushi mai maiko ba, wala shatan masmutatun hatta laqi Allah, kuma bai taba cin naman akuya masmuta. Malamai suka ce ita ce akuyar da aka saka mata ruwan zafi, aka saɓule gashinta, aka daddatsa ta da fatarta, aka gashe ta, aka ci namanta. Yace tunda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce bai taba cin irin wannan naman ba a rayuwarsa. A ce akuya ko tinkiya ko rago a yi masa irin babbaka ko a yi masa ruwan zafi a saɓula gashin da fatar da naman a girka wa annabi ya cinye, annabi bai taɓa samun wannan ba a rayuwarsa. Karanta Imam Bukhari da Imam Muslim, za ka samu ainihin wato wannan bayani da kuma wannan hadisi, ya ku umma. Abu na kusa da ƙarshe, a malamai suka ce sahabbai sun buga misali irin ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yarda da ɗan kaɗan da kuma gode wa Allah akan duk abin da suka tsinci kansu da kuma taka tsantsan da wannan duniya. Sannan sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya shafi rayuwarsa da ɗabi'unsa da yanayinsa da halinsa. Ta ina muka samu wannan? Ya tabbata daga Sa'adu dan Abi Waqqas, Allah ya haɗa mu da Sa'adu a Jannatul Firdaus. Sa'adu yace inni la awwalu rajulin min al-arab rama bi sahamin fi sabilillah. Ni Sa'adu ni ne na fara harbi a cikin addinin musulunci don ɗaukaka kalmar Allah. Ma'ana in kana neman a tarihin musulunci waye fara ɗame kibiyar sai harbi don yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, shine Sa'adu ɗan Abi Waqqas. Yace amma walaqad kunna nagzu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lana da'amun na'kuluhu illa waraqul hublati. Yace amma wallahi summa tallahi mukan tafi yaƙi da manzon Allah har mu dawo daga yaƙin ba ma cin abinci girkakke, sai dai ganyen bishiyoyi muke balla wallahi muke ci. Ka duba daraja irin ta Sa'adu, ka duba daraja irin ta manzon Allah, ganye suke ci. Kai yanzu da Allah ya jarrabe ku da heka ci tafasa kafin ka rayu, wannan ta sa kana iya kaucewa tafarkin Allah. To ka sani ubangidanmu Annabi Muhammadu ya ci ganye kafin ya rayu. Sahabbai mafiya darajar al'umma bayan manzon Allah wallahi sun ci ganye kafin su rayu, sun ci ganye kafin su rayu. Labudda mu koma gurin Ubangiji mu gane cewa babu wata yanayi na rayuwa da Allah ba zai iya jarrabar musulmi ba. Babu wannan rainin wallahi. Inda ya jarrabi annabawa, ya jarrabi manzanni, ya jarrabi sahabbai, tare da cewa sun fi kowa daraja da kima da martaba, wallahi da ni da kai duk ba mu wuce wannan jarrabawar. Sannan tare da wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana tausayin wato bayin Allah, yana jin kansu, yana ƙoƙari wajen ya ga ya kyautata wa rayuwarsu. Haka sahabbansa sun kasance suna da wannan ƙoƙari. Wannan shi ma ta sa aka samu waɗannan sahabbai guda uku ko guda huɗu, tun daga Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, su da zamanin gwamnatinsu aka samu dukiya, sai suka yi ƙoƙari suka yi tsarin da za a rage wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran al'ummar rayuwa. To wannan shine shugabanci na gaskiya. Tare da waɗannan maganganun da duk muka yi, ba lazumi ba ne ba kuma mu ci gaba da zama cikin wahala da kunci a cikin wannan ƙasa, tare da cewa akwai hanyoyi Da za a sauƙaƙa wa mutane rayuwa, za a sauƙaƙa wa mutane abinci, za a sauƙaƙa wa mutane ruwan sha, za a sauƙaƙa wa mutane maganin asibiti, za a sauƙaƙa wa mutane tituna, za a sauƙaƙa wa mutane wutan NEPA, za a sauƙaƙa wa mutane fetur, za a sauƙaƙa wa mutane duk wani abu na rayuwa. Babu dalilin da zai sa mu ci gaba da zaman wahala, babu wannan dalilin wallahi. Idan kuma shugabanni suka amince cewa tare da ƙasar Allah ya mata arzikin da za a rayu cikin mu'amala mai kyau da zamantakewa mai kyau, amma sun ƙi su bawa al'umma wannan yanayi, na rantsi da Allah su jira, Allah subhanahu wata'ala sai yayi maganin su. Umar ɗin nan da muke magana a kansa, titi ya zo yana yi, sai ya samu labarin cewa wani jaki ya ɗauko kaya a tufa abin a kansa, ya zo ya yi tuntuɓe, wannan kayan har ya zube. Ya ce ya rantse da Allah idan bai tuba ya je gyara wannan gurin ba, Allah sai ya tambaye shi. Mutane nawa hatsarin mota ta kashe saboda rashin kyawun titi? Mutane nawa motocinsu suka buga? Mutane nawa tayinsu suka fashe? Mutane nawa al'amura marasa daɗi suka same su saboda irin yanayin da ƙasar ta tsinci kanta a ciki? Amma ba abin da ya damu shugabanni, ba abin da ya shalle yanzu a can ba. Me yasa? Saboda arziki ya samu. Ba laifi ba ne idan arziki ya samu a ƙasa a baza wa mutane su shashi. Ba laifi ba ne idan alheri ya samu a sake wa mutane su samu walwala. Amma ina mai tabbatar muku, duk kuncin da ɗan Najeriya ya shiga, duk kunci da bala'in da wani talaka ya faɗa a wannan ƙasa, na rantse da Allah shugabanninmu suna da ainihin wato kamisho da za su karɓa daga gurin Allah na bala'in da suka jefa 'yan ƙasa a ciki. Wannan wajibi ne su san da wannan, kuma wajibi ne su yi aiki wajen fitar da mutane daga cikin wannan hali. Ƙasa tana ƙara lalacewa, tana ƙara wargajewa, tana ƙara ɗaiɗaicewa, tana ƙara shiga wani hali. Amma kullum ƙaryar yau daban, ƙaryar gobe daban, ƙaryar jibi daban, ƙaryar gata daban. Al'amura marasa daɗi ga sunan suna faruwa da mu. Tare da wannan ba a wani tunani na yadda za a shawo kan waɗannan al'amura. Allah ka kawo mana sauƙi ga baki ɗaya. Abu na ƙarshe, ya ku ƴan uwa bayan Allah, akwai al'amura da suka taso waɗanda ya kamata mu yi godiya wa waɗanda suka yi waɗannan al'amura ɗin. Saboda duk lokacin da al'umma suka zama wani iri, kuma sai ka bujiro da wani abu na alkhairi sai wasu suka yunkura domin yin sa, ya zama wajibi kai musu godiya akan wannan. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana ta harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Duk mutumin da bai gode wa alherin da mutane suke yi a addini ko a rayuwarsu, kuma bai gode musu akan jinjina da suka yi, abin jinjina, abin karramawa, to ko ya gode wa Allah, Allah baya da buƙatar godiyarsa. Yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode mun zan ƙara muku, in kun butulce mun kuma azabata tana da raɗaɗi akan ku. Sannan Allah ya umarci Annabi Dawud da cewa ya gode wa Allah akan ni'imar da ya yi masa. Yace ka gode wa Allah, ya ku gode wa Allah ya ku alayan Annabi Dawud. Yace da kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya akan ni'imomin da muka yi musu. In ba ku manta ba, mun yi magana akan ɗaya daga cikin bayin Allah na wannan masallaci, Imam Malam Yusuf Mamadiyo, mashin ɗinsa an sace ta. Mun yi magana sati kusan 2 da suka wuce. To akwai bayin Allah da suka bada gudunmawa a nan wanda muka haɗa kuɗi kusan naira 80,000. Alhamdulillah, wani bawan Allah ya sake bada naira dubu ainihin wato 50. So da muka haɗa gaba ɗaya sai zama kuɗi ya kai naira 130,000 wanda yanzu muka haɗa. Wanda kuma a yau ɗin nan za mu sake neman taimako domin mu haɗa wannan kuɗi ya kai aƙalla ko da 150,000 ko 200,000, sannan mu ba wannan bawan Allah ya je ya sayi wata mashin. Allah ya saka wa wannan bayin Allah da suka taimaka suka ba da gudunmuwarsu akan wannan. A ƙarƙashin wannan akwai wata baiwar Allah a garin Madinatul Munawwara, in ban manta ba, a dai Saudiya take, ko tana Madina ko tana Riyadh ko dai tana ɗaya daga cikin jihohin Saudiya, tana bibiyar mu ta social media. Ba zan faɗi sunanta ba saboda ta nuna min ba ta so a faɗi sunan, saboda wasu idan suka ji wato zai zama mata wani abu wanda bata ji daɗi ba, ba ta buƙatar a faɗa. Wannan baiwar Allah ta jima, ta kai akalla shekara 2 ko sama da haka, duk watan duniya sai ta aiko wa wannan masallaci naira 5,000, ana ayyuka na harkar sayan data ko wani abu na social media haka. Allah ya saka mata da alkhairi. Banda ita akwai mutanen da suka jima suna wannan ƙoƙari, wasu su bada kuɗin data 5,000, wasu 10,000, Wasu su bayar a wata, wasu su bayar ma na shekara, duka da su ne ake tattafiya ake ayyukan nan, ake kuma gudanar da su. Duk muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ta zo ta wani abu na biyu, shine akwai marainiya da ta ɗauki nauyinta, makarantarta, abincin da za ta ci, uniform ɗinta, maganinta na asibiti. Shekara guda da ta wuce ko sama da haka, ta aiko zunzuruntun kuɗi naira 250,000 ta hannuna, muka ɗauki ɗauyin wannan marainiya. Haka Allah Maɗaukakin sarki rayu da ita har zuwa bana. To bana lissafin abin da za ta ci ya haura har ya kai 400,000 da wani abu, 450,000. Wannan baiwar Allah ta sake turo wannan 450,000 domin a yi wa wannan marainiya hidima. Allah ya saka mata da alkhairi. Abu na biyu, da ta ji labarin inverter, solar inverter da muke so mu yi a wannan masallaci, sai ta sake turo da naira 450,000. Ta ce naira 400,000 tana so a yi amfani da su wajen maganar solar inverter ɗin nan. Naira 40,000 tana so a yi amfani da su wajen wannan mai mashin da aka sace wa mashin a bashi. Naira 10,000 kuma ta ce tana so a bawa wato masallaci, a bawa masallaci, wannan gudunmuwa ne na masallaci. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan ranar Talata har ilau mun yi magana akan makabarta, suna neman wato injin yanke ciyawa. To sun samu guda biyu, saura guda uku, wanda wannan guda ukun sun gagari kundila, kowanne ƙwaya ɗaya naira 120,000 ne. Mun yi magana a nan gurin ta'alim, muna tashi wani bawan Allah daga cikin masu zuwa ta'alim ya matso, ya ɗauki kuɗi naira 140,000 ya bayar, ya ce 120,000 a je a sayi wannan inji na yanke ciyawar makabarta. Yanzu kafin mu fito ɗin nan muka je gurin masu sayan, muka saya, muka danka wa kwamitin makaran abin nan makabarta ɗin. Akwai Alhaji Adamu Bafashanu, mun saya da rasid da komai mun danka musu. Allah ya biya shi da Jannatul Firdaus. Naira 20,000 kuma ya ce 10,000 kai liman ka sa kati. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. 10,000 kuma mun yi magana akan wasu marasa lafiya da suke fama da rashin lafiya a wannan ranar Talata din, ya ce su kuma a san yadda za a yi a raba musu wannan 10,000. Don haka wannan 10,000 tana nan a gurina, za a raba musu. Sannan sola asusunta yanzu yana da 400,000 daga wannan baiwar Allah daga Saudiya, Allah ya biya ta da Jannatul Firdausi. Sannan Malam Yusuf yana da kuɗi zunzurutu naira 130,000 wanda aka tara tsakanin waɗannan abubuwa, za a danka masa, kuma zai je shi bayan mun nemi taimako na yau, zai je ya sayi mashin ɗinsa da izinin Allah. Ya Allah, muna roƙonka da siffofinka maɗaukaka da kuma sunayenka masu kima da martaba, Allah ka saka waɗannan mutane da Jannatul Firdaus. Allah ka biya su da aljanna. Allah ka mai da allura garma, abinda aka cire Allah mai da gurbinsa, ninkin baninkin baninkinsa ya Allah. Ya Allah, waɗanda suke da hi suka riƙe suka ƙanƙame, Allah ka sake musu zuciya su sake su ɗauka su taimakawa addini ya Allah, su taimakawa al'umma ya Allah, su taimakawa mabukata ya Allah, su taimakawa masallatai ya Allah, su taimakawa duk wanda yake neman buƙata a cikin wannan yanayi da wannan tsari da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Ubangiji madaukakin sarki, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya ku ƴan uwa, dangane da harkar tsaro na ƙasar nan, ina so ku saka babban malamin mu, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna na Kaduna, addu'a. Wallahi wannan bawan Allah yana wani ƙoƙarin da babu buƙatar sai mun faɗe shi akan mimbari, amma wallahi tallahi a cikin malaman mu da muke da su, ni dai ban ga wanda ya ɗauki wannan matsalar da muhimmanci, ya shiga cikin ta dumu-dumu, yake ƙoƙarin sai an kawo ƙarshen ta, based on abin da na sani nake ji kuma muke magana da shi da wasu daga cikin ɗalibansa, kamar Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Wannan matsala ta tsaro da ta gagari kundila a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ƙarshenta. Fitintunun ƙasar nan da masifun ƙasar nan da tashi-tashen hankulan ƙasar nan da rahin zaman lafiya da rahin wadata da matsalar wutan NEPA da matsalar ruwa, matsalar magani, matsalar gudanar da mulki da zarge-zarge da ake na cewa sai an durƙusar da mu, sai an kakkarya mu, sai an rusa arewa. Ya Allah, duk wanda suke da waɗannan manufofi, idan masu hiruwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu hiruwa ba ne, Allah ka rusa alkadarinsu ya Allah. Allah ka wargaza sha'aninsu ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita al'amarinsu ya Allah.
Duk wanda suke da yunkurin su samar da alheri ga wannan ƙasa da wannan yanki namu, Allah ka haɗa su da duk alherin duniya da lahira. Wanda duk suke yunkurin samar da sharri a wannan yanki namu da wannan ƙasa namu, in ba masu shiriwa ba ne, Allah ka daidaita su ya Allah. Allah ka shagaltar da su da abin da ya fi ƙarfin su ya Allah. Allah kar ka ba su cikakken hankali da lafiyar jikin da za su gudanar da wannan abin ya Allah. Allah ka nuna mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka saita mana wannan ƙasa ya Allah. Ka sa mu gama da duniya lafiya. Masu taimakon mu da ruwan sha da fiyo wata da wanda suke kawo tallafi a wannan masallaci dan su ga an yi waɗannan ayyuka na ibada lafiya an gama lafiya, Allah ka saka musu da alheri. Duk wanda ke kawo ruwa ko ya kawo fiyo wata ko ya kawo kuɗi ko ya kawo tallafi ko ya kawo naira 5, naira 10, naira 100, 1000, 10,000, 100,000, ya Allah ka mayar masa da wannan sanadiyar samun rahamarsa duniya da lahira ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا، رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الحياة المطمئنة يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وآمنا في أوطاننا وولاياتنا وسائر ولايات المسلمين يا رب العالمين. اللهم دمر الظلمة والكافرين يا رب العالمين. اللهم مزقهم كل ممزق ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله تبارك وتعالى.